Mace ta gari sanyin gidan miji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta. 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garurukan da suke kallon mu baki ɗaya. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV a kan shirin Mace ta Gari. Yau muna tare da babban bako a cikin wannan gida, wato wanda yake malami ne kuma basarake ne. Ana ce masa Malam Musa bin Musa, ko a ce masa Malam Baba. Sarkin Musawan Ablekuma Central, Naba Tigiri. Insha Allah tare da shi muke a cikin gida. Maudu'un da da mu tattauna shine wato adalci a aure. Adalci a aure, yanda auren mu ya kamata mu duba akwai adalci a ciki da hakokinsa. Wato maudu'un da muke da shi kenan, tsakanin ma'aurata, abin da yake adalci tsakanin ma'aurata. Malam Baba, muna maka barka da shigowa Hijra TV.
Wato barka ka dai.
Yawwa. To, maudu'inmu kenan, me ake nufi da adalci musamman a cikin aure.
Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu al-amin bil huda wa dinul haqq al-mubin wa alzamna mutabi'at awamirihi wa nawahihi ila yawmiddin. Biqawlihi ta'ala fi kitabihi al-aziz الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فمن تعدى حدوده فهو من الملحدين. اللهم فصل وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه القائمين بعده برفع مناره وقمع المضلين وعلى جميع التابعين وتابعهم بإحسان ممن أيده الله بوراثة علوم سيدنا سيد المرسلين من العلماء العاملين. Amma ba'd. To alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya kawo mu cikin wannan gida, gida wanda yake mai girma, gida wanda yake ana ba da amfani masu yawa. Muna kuma gode ma Allah, muna ƙara masa godiya da ya sa muka ga wannan rana, sarki wanda ya ƙaddara aure tsakanin wato namiji da mace domin su zamo masu fitar da iyalai wanda suke nagari. Aure ya ƙunshi adalci mai yawa a cikinsa. Aure yana ɗaya daga cikin wato muhimman alaƙar ɗan adam, muhimmai na alaƙa na ɗan adam, wanda ya dogara da ƙauna da tausayi da kuma haɗin kai tsakanin namiji da mace. Ba wai kawai dangantaka ce ta zamantakewa ba da ake yi, amma alkawari ne mai ƙarfi wanda aka gina bisa ƙa'idodin adalci, ƙa'idodi na adalci da girmama juna tsakanin namiji da mace. Adalci a aure shine ginshikin da ke tabbatar da kwanciyar hankali da ci gaba na iyali. Shi ke tabbatar da kwanciyar hankali da ci gaba na iyali. Don in babu adalci a tsakanin namiji da mace, ba samun kwanciyar hankali. A'a, babu. Wa atu kulla zi haƙƙin haƙƙahu. Duk wani ma'aboci haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Kai namiji ka ba wa mace haƙƙinta, ita kuma mace ta ba namiji haƙƙin. Kowa ya tsaya bisa kan abin da yake wajibi gare shi a cikin wannan auren. To in ya zamo haka, to kun ga adalci ya shiga kenan. Duk abin da ya dace ka tafiyar da shi ka ba wa mace, to ka ba, ka yi mata ko ka ba ta. Ita kuma abin da ya dace ta yi maka ko ta baka, ta baka. To wannan shine adalci a tsakaninku. Mun gane, adalci a aure yake malam na maimaita mana shine ginshikin da ke tabbatar da kwanciyar hankali da ci gaba ga iyali. Yana sa rayuwar aure ta zama daidai kuma ba ta da rashin adalci. In babu rashin adalci, to babu ƙauna. In dai babu rashin adalci tsakanin namiji da mace, babu ƙauna.
In babu adalci ko babu rashin adalci?
Eh, babu rashin adalci mana. Rashin yin adalci, babu ƙauna.
Wato in babu adalci tsakanin ma'aurata.
Eh, babu ƙauna. Soyayya kuma babu shi. Yawwa. Don kullum da a dinga samun taɓargaza ne da kuma me, tashin hankali da juna. Allah yana faɗa a cikin Alkur'aninsa mai girma, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Kuma ku zauna da su cikin mai kyautatawa. Adalcin kenan. Ashiruhunna bil ma'ruf. Can Suratul Nisa'i aya 14. Ku zauna da su da kyautatawa, adalcin kenan. Wannan shine, Hajiya.
To, ra'ayi adalci a rayukan adalci a rayuwa, muna so mu ga ya ya kamata mu yi adalci ma tsakaninmu. Me ake nufi ma adalcin da muke yi tsakaninmu?
Na'am. Adalci a aure yana nufin baiwa kowane ɓangare hakkinsa ba tare da gazawa ba. Kowane ɓangare, namijin ya ba wa mata hakkinsa ba tare da gazawa ba. Ita kuma mace ta ba wa miji wato hakkinsa ba tare da gazawa ba. Ko a cikin ji, cin abinci ne, magani, ko wani nauyi, ko wani irin abu dai, ya kamata babu gazawa a wurin nan. Ka kula da ita wurin cinta, shanta, ba da gazawa ba. Kana mai ɗaukan nauyinta wurin maganinta in ba ta da lafiya, wurin kula da suturan jikinta, da duk abin da yake ya dace, ba tare da kana mai gazawa cikin wannan yin abin ba, da hali da ba za a yi ba. Kai mata shi yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce ka da yi, daidan ƙarfinka, ma'ana daidan ruwanka, daidan wankanka. Haka ita kuma ta tafiyar da kai yanda ya kamata a wurin me, adalcinta ya zama a wurin riƙon amanan abin da ka bari a baya. Adalcinta, zan je wuri kaza, ya zama inda za ta nan, ko ba haka ba, nan da ta, ba za ta sake wani wuri ba. Maganan bakinta, duk abin da zai fito ya zamo gaskiya ne, ba juya da yawan abubuwan da ya kamata. Wayannan adalci ne game da. Sannan adalci ba ta takaita ga wato al'amuran duniya kaɗai ba, cikin al'amuran duniya kaɗai ba, har ma ya haɗa da adalci a cikin kulawa da godiya. Ana buƙatar miji ya yi adalci a cikin mu'amalarsa da matarsa, kuma ya samar mata da rayuwa mai daraja, kamar yadda ake buƙatar mata ta yi adalci a cikin mu'amalarta da mijinta, girmama shi da kuma cika ayyukanta a gare shi. Duk abin da yake ya kamata ta cika masa na ayyukan zamantakewa na aure ta cika.
Lokacin abincin shi ta sani. An ce adalci ba shine kawai a sai abu kaza yayi daidai da kaza ko a'a, duk abin da ya dace ta cika masa a wurin zamantakewa na aure adalci ne. Abincin shi ta yi shi yanda ya kamata ta yi shi. Lokacin dahuwarsa, lokacin cin abincinsa ka a ƙetare masa. Mun fahimta ko? Lokacin kwanciyansa a kula. Lokacin da yake neman ta ba lokacin da ta ce mai tana nafila ba. Mun fahimta ko? Ga sunan dai ababa na da yawa daga cikin zance na adalci, wanda yake idan za mu saura muna tsatsefe shi, lokacinmu ma zai tafi wani maudu'in.
Dole, ai ya kamata mu tsatsefe. Kamar yanzu yadda ka ɗauko batun adalcin shi namiji wajen ciyarwa, sutura, da kuma mace ba ta da lafiya da Yau an wayi gari, wasu da zaran an yi auren, ciyarwan babu.
Kula.
Wani bai taba kula da lafiyar mata, tana da lafiya, ya take, ba ta da lafiya, babu. Balle sutura. Wani da zaran an yi ko kayan lefen an kawo, wasu na nan iyaye suke yi, suke kawowa. To ire-ire irin waɗannan, me shi ya zama adili kenan?
Ba adali ba ne. Saboda Hajiya, kin ga aurayyanmu ma na yau, irin rashin adalci ɗin nan yana farowa ne tun daga mai farko.
Farko na.
Kamin ba da auren. Kamin ba da auren. Suna ne kawai, ɗan wacce ne, ko ɗan wane ne, ko wane ma'aboci kaza ne, mai arziki ne, mai kaza ne. Ya zo neman 'yarku, ya ruɗe ku da waɗansu ababa ne na rayuwa, ko iya magana, ko arzikinsa, ko danginsa, ko sauransu. Sai a ɗauki aure a bashi. Ba a kwantar da hankali A yi bincike sosai.
a yi bincike.
Domin binciken mutum, in an ka dubi abokan zamansa da yanda yake mu'amala da abokanan zaman shi da makwabtansa, wannan kawai lura da wannan ya isa a gane yadda mutum yake. Mu'amalanka da mutane, da zamantakewanka da jama'a, da 'yan uwanka da sauransu, kwantar da hankali da lura da shi ya isa a gane adalcinka. Amma sai a ɗauki mace a ba wa namiji kawai. To wannan idan aka zo shi inda yake ana samun irin wannan tangarɗoɗi kenan. Ya kamata kai namiji ka zama wajibi ne mai kula da cin matanka, abincinta dole ne, wajibi ne. Kuma Hajiya, komin arzikin da Allah ya yi mata, ya zama Bank of Ghana, duk arzikin da ke ciki nata ne. Ciyar da ita wajibi ne kanka, daidai gwargwadon ƙarfinka. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai kallafa wa rai face abin da yake ya bashi. Shi yasa ana duban nauyin arzikinka da shi ne ake ciyar da iyali da shi. Nauyin ƙarfin arzikinka. Bai yiwuwa kana sana'a kana samun 100 Ghana misali, shine abin samun ka a day. Shi wannan 100 Ghana ga ya kamata ya zama kashi uku. Kashi ɗaya ɓangaren cinku, kashi ɗaya a ɓoye shi domin emergency. Mun gane? Kashi ɗaya kuma ya shiga cikin waɗansu mu'amalat na gida. Mun fahimta ko? To shi yasa in kashi ɗaya na abinci ne da kulawa da yarjejeniya, kamar mu ce 300 ko 400, ko ba haka ba, cedi 3 ko cedi 3. To irin wannan she ka zama kuɗin abincinta, abin da za a bata cikin kulawa da abincinta bai wuci watakila ka bata misali 5 cedis, 10 cedis cikin wannan kuɗi is kayan cefane. Sa'an nan bayan haka muna da mu ma kurakurai da muke kawowa har aure na rarrabuwa daga cikin irin wannan rashin adalci. Mace ne, tun kamin ku yi auren ya kamata akwai wani yarjejeniya tsakaninku. Ba haka kawai za a yi auren ba. Ni fa da kike gani ɗin nan, zance nan an tashi da safe ga kuɗin abinci, ga kuɗin abinci, ba zan iya ba. Abin da nake so da ke shine, tsakanina da ke zan yi cefane, zan yi komai, amma ihsani, kyautatawa, wannan ba a rasa ba. Ina da 10 cedis na baki, ina da 20 na baki, ran da ta yi abin yayi daɗi, baki 100 cedis ma. Babu ƙayyadewa tsakaninmu, amma kayan abinci Da duk abin da duk kike so zan ajiye miki. To kaga nan ga in aka zo aka zauna, babu wani batun bai bani kuɗin abinci ba, bai yi kaza ba, ta san tsakaninta da shi shine kyautatawa. Kyautatawa. Amma ba a rasa abinci ba, to kin ga nan ga kuma ɓangare wani adalcin kenan, don ka bari ta sani sannan kuka shigo. Amma a'a, ba haka ba, na baki kuɗin abinci, ko kuma tun ana neman juna yana bata, yana bata, yana bata, sai da anka shigo sai wannan abin aka janye, baka mata adalci ba. Ka yi rashin adalci, kuma rashin adalci ƙarya ne, yana ɓangaren ƙarya. Ka yi mata ƙarya. Rashin adalci kuma zalunci ne. Mun fahimta ko? Haka ke kuma mace, la'alla ke kuma kina da irin abin da ya dace da ke, da ya kamata namiji ya ringa miki, ke ma ke kike so. To kamin auren nan ya kamata wannan yarjejeniyar nan a yi shi, a yi shi tsakani da juna. Ki gaya mai duk abin da yake ya dace da gare ki, sannan a shigo. Amma in kika ga wajen rashin ci, rashin sutura, rashin wane ne yana fitowa tun daga farko ba su shirya ma kansu ba. To zama da aure.
Malam, ana iya yi shirin ma da kai, in an yi shirin, oh, in kika zo na yi miki kaza, na yi, amma da zarar macen ta Sai ka ga wannan duka.
shigo, ka yaudare ta. Ka yaudare ta, ka yaudare ta. Za ka gamu da Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka yaudare ta. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa kika ji na ce miki, ana alkawari da ana zama da namiji a yarjejeniya tsakanin su, iyaye su zauna da su a shirya komi yanda ya kamata. Don aurenmu yanzu ya zama wani abu ne kawai ajiya ake yi. Kawai yana son ta an ɗaura. Yara ma ki gani ƙanana ƙanana da ba su san aure ba, ba su fahimci kansu ba ma balle su san aure, an aurar da su sun keɓe kansu sun koma wani wuri zaune. Hajiya, cikin irin rashin adalcin na aure da yawa ya mutu. Amma ba sani ba. Aure da yawa ya mutu. Ana zaune ne ana ta aihuwa, amma ba san aure matacce ba ne. Yes, because shi bai san aure ba, ita bata san aure ba. An aurar da su sun kama wani wuri daban sun zauna. Suna ta aikata wasu abubuwa, waɗansu kalamai ma mara daɗi na shiga tsakanin su na rashin adalci, wanda ya kashe musu aure amma ba a sani ba. To ya kamata wannan abin kulawa ne sosai. Adalci wurin ciyarwa, wurin suturtawa, wurin kwanciyar mace wajibi ne.
Malam, akwai ko da dai fim ne. Shi wannan kusan in ce ya tashi unguwa suna ganin juna, to ba mai arziki ba ne, daga baya Allah ya zo yana taimakawa uwarta, amma ita matan da 'ya'yan yana musguna musu. Ciyarwa babu. Ya kai yaran ma bai zuwa da su school, sai dai ita za ta yi. Komi ita za ta yi. Shi yasa in ta zo ta gaya ma uwar, uwar ba ta goyon bayanta.
Uwarta ita?
Eh, to. Saboda me? Shi yana kyautatawa
ma uwa. Shi bai kyautata ma ita matarsa.
Eh, da 'ya'yan shi. Akwai lokacin da 'yar uwarta za ta zo gidan, da ya ga cewa 'yar uwarta na zuwa, sai ya yi ƙoƙari ya je ya sayo kayan abinci, ya kawo abinci.
Rashin adalci.
Ka gane? Shi yasa 'yar uwar ta ga, irin abin da kuke ci kenan a gida. Alhalin ba haka ba ne. To wannan ya za a ce, shi ma yana cikin adalci?
Ba adalci ba ne. Ba adalci ba ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "I'dilu huwa aqrabu littaqwa." Ku yi adalci, yin adalcin nan shi ya fi kusa ga tsoron Allah. Duk ma'aboci adalci mai tsoron Allah ne. Mai yin adalci a cikin komai ma ba aure ba, to da ruwan tsoron Allah tare da shi.
Wannan yana nufi yana yaudarar uwarta
kenan ko yana yaudaran uwa, yana yaudaran uwar ne mana. Ba yariya ke, uwar yake yaudara. Yaudara kuma kin san mun ce shi ne abin da na faɗi bari, yaudara ƙarya ne. Ya zamo maƙaryaci. Yana yaudaran uwarta. Ka gane ko? To kaga in yana yi ma uwar da kyau, duk abin da 'yar za ta faɗa, ai uwar ba za ta yadda ba. Ta ga kaman ni da ba zaune da shi nake ba, ma'ana ba ni ne, ya kyautata min, balle ke da kike matarsa a ɗaki. To irin wannan zance da ke ana samun shi da yawa a gidajenmu yau. Ana samun shi da yawa. Ko ma ba uwa ba, 'yan uwanta. Ko me suka ce ya je ya musu, ko me aka kyauta yana ba wasa ba ne, ya zama ɗan gida can. Amma mata na jin jiki. Duk irin abin da za ta je ta kai ƙara game da gida, sai kiga an abin ƙarya take yi.
Ƙarya take, wani kuwa, wani kuwa, kamin a farga an sanya mata ciwo na zuciya saboda tunani ya mata yawa.
Malam, kamar yanzu watan da ya shuɗe, watan azumi. An waye gari za ka ga wasu mazajen za su je irin buɗe baki, iftar, su yi shi da kyau, amma ba a zuwa gida a yi. Sai ka ga wani gidajen, sai ka ga, ka san iyayenmu su yi mana haƙuri Hausawa. Sai ka ga wani a yi tuwo miyan kuka kawai, in ma an kyautata abin da ke an dafa wake an zuba shi ne lami kawai. Amma me shi ya fita waje ya ci mai kyau.
Ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Ma ka'idan ma ya ci a ce a gida da shi da ita ɗin, ko da ba su da ɗiya ba su da shi da ita ɗin su zauna su yi buɗan bakin, ya fi daraja ma, ya fi ƙarin lada. Amma ba adalci ba ne ita shuru gare ta, shi ya fita ya so kaza, ya so nama kaza, ya kai kaza, ya kai a base don a gani a yaba, a ci a ji daɗi. Ita gida tana nan zaune, ba adalci ba ne. In ma baka zauna da itan ba, ka'ida ne ka zauna da ita. To amma in baka zauna da ita ba, ka yi ya zama dukkan wa'annan kaya na jin daɗi na marmarin gada da ka fita da shi tana da nata, tana da nata. Amma fa abin da ya fi ka zauna da ita ku yi buɗe baki. Ko kuma a'a, in ka buɗe baki da 'yan uwan daga waje da gudu, ka yi sallah, sai ka sheko ka zo gida, sai ku ƙara sauran zama da ita, ita ma ta ji sanyi a zuciya.
Malam, har yanzu batun adalcin nan, an waye gari za ka ga namiji bai zama da matan shi su yi fira. Amma ya iya zauna da wasu matan ko wasu a yi fira wasu har su kai sulusin dare.
Wallahi, Hajiya, wanga tambaya shine mai muhimmanci. Tambaya kamar da ake, mu duka muna ciki ai. Gaskiyan kenan. Ko an aiko ki ne?
Babban magana.
To duka muna ciki. Ai ita gaskiya guda ɗaya ne.
Haka nan ne, sarauta.
Don majority mu maluma, balle ana zaman shaye-shayen atayan nan da kike gani. Namiji ya iya tun la'asar ma ya bar gida, yana base. A zauna a ci, a sha, ana wurin nan da saura ta fira, wo, a ƙare. Magaruba misali sun tashi sun yi sallah, in wazifan ga da ake yi ne an yi. Kin gane ko? An yi isha'i. Ya koma gidansa ma ina, in ya yi ƙoƙari, wani mai ƙoƙarin ya koma gida. Maybe ya ɗan wanka ya wani abu, sai kuma ya sake fitowa. Wani sai wurin ƙarfe 1 dare. Itan kuma tana zaune. Akwai mu da dama mu irin wanga hali. Akwai mu da dama, wallahi ba adalci ba ne. Wallahi ba adalci ba ne. Kuma kana tsaran yin wannan abin, za ka gamu da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ba adalci ba ne. Domin ba boya ce aka ɗauko aka ajiye maka ba ne. Ai ko boya ma, tana da inda ake mata adalcinta. Ba duka bauta don an ce bauya ba ce, shi yasa shi kenan ba. Akwai inda da ka mata adalcinta. Tunda mutum ce halitta irinka, tana da iyakanta ita ma. A bautan, tana da iyaka. Ko ya bauta yake, akwai iyakan shi. Hausawa wai komai na da iyaka.
Haka ne.
Ba yanda za a yi, akwai iyakanta. To balle wadda take 'ya ce ba bauya ba. Duk mace idan an kawo ta gidan aure, ba bauta ne, yanda muke lura da abin, ba bauya ba ce.
Ai wani ba ta
She's not a slave. Ba kawo ta ta zama boya ba. No, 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 no. Bai yiwuwa. 'Ya ce, tana da darajojinta da Allah ya mata, a bata hakkokinta. Ita ma ta bada hakkinta game da mijinta. Shine zama dai daɗi. Amma in ba kowa bai ba ɗan uwan shi hakki ba, ba daɗi. Duk rikicin duniyan da kike gani ana yi, rashin bada hakki ne. Wato kullu zi haqqin haqqahu, ba aure ba. Kana zaune mata da miji ne, baka bata haƙƙoƙin da ya kamata ka bata na wannan zama ba. Kaga ba daɗi, kullum ba ka ji daɗin ta ba. Ita ma in muddin ba ta baka haƙƙoƙinka daidai, wallahi ba za ku da haka ƴaƴanku ba ku ba su haƙƙoƙinsu da ya kamata ku ba su, ba ku jin daɗin ƴaƴa. Yaro ya tashi ya jefi uwarsa ko ya yi kaza, ya yi kaza, a'a, rashin, wallahi baki bayar da haƙƙoƙin shi ba ne tun yana kankani. Shi yake kawo wannan. Shi ke haifar masa da waɗannan cuta zuciya. Amma muddin ana ba da haƙƙoƙi, to banda soyayya da ƙauna ba abin da zai dinga.
Malam, ka ɗauko batun haƙƙi kamar irin sutura, an waye gari, mun je wurin mata. An waye gari za ka ga mai shi kullum shi ya yi sutura. Amma itan da kyar ka ga namiji ya sai mata, ko sallah ma ba ka gani a ce ga wani abu ke ma ki sai ki sa.
Wallahi ba adalci ba ne, har wa yau shi ma. Ga kowa ke ji na, wallahi ba adalci ba ne. Na sai, in sai ɗaya, biyu, uku, kullum ni ne na canza. Ita ban taɓa tunanin zan siyo in kawo mata ba. Wataƙila ɗan kaɗan da take samu, in mai aiki ne da dabara ce tana sai tana ita ma suturtawa, ana kallon kai ne mai mata wannan hidima. Ko kuma a'a, ba mai sana'an ba ne, amma cikin ba ta kaɗan ba ta kaɗanta take ɓoyewa, ita ma ta sai maka daraja, don kai da take sai ma daraja. Matanka ta yi kwalliya, ta fito tas a can a can, ba kanta take yi mawa ba, kai take sai ma daraja. Don duk wanda ya ganta matan wacce ne, ya san wani matan wani ne, to ya san wanin nan shi ne ya bari ta zama haka. Yau ko gidansu ta je gaida, ana ganin ta ko muƙamuƙi ya cika, sutura fine. Godiyan da za su yi, murnan su duka kanka ne. Kai, aure ya karɓe ki. Da an ce aure ya karɓe ki, ana nufin mijin.
Haka nan ne.
Amma da zaran an ce aure bai karɓe ki ba, ana nufin mijin. Don under shi take. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. A wurin ciyarwansu, suturansu, komansu, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kai ke tsaye bisa kansa. Ita mace in ta ga abin da ya bata sha'awa, ba dole ne kanta ta sai maka ba, amma a'a, ta ga mazaje na wani shirin da ita ina ba wani namijin daban in ya sa ina ba ta sha'awa, to she ta so ta sai don mijinta shi ma ya sa ta ji sha'awan wannan, don inda ya kamata sha'awan ta ji ki. To wannan shi daban, ba tilas ba ne. Don da ka samu wani namijin yana zaune, tana sana'a, ta je Dubai, ta je kaza, ta so jallabiya, shadda, ni ba ta taɓa cire kaza ta bani ba. Dole ne ta baka? Dole ne? Wa ya ce maka dole ne sai ta cire ta baka? In ta cire ta baka don gyaran aurenta ne, ita don jin daɗinta ne, ta sayi ƙaunanka da soyayyanka. Eh, nata kenan.
Ka bari na tuna wai wani shi in ya auri mace ita ke mai komi.
Ragon namiji kenan.
Sai zai auri wata wai bata shi sutura komi abinci mace yake, bai auren wanda ba ta iya ta duba shi.
To wannan shi ake cewa miji gala hoto. Gala hoton namiji kenan. Kai baka, Hajiya, ni kusan ina ganin kaman mace ma ta, don ban iya ɗauki wannan. Ta sai ta bani ma yana min, ni yana min ciwo ba ta bani. Just na yi farin ciki in yi dariya, amma na nemi hanyar da dan bi in saka abin nan don gobe. Saboda ina tsoron don ko yaya tsakanin harshe da haƙori a samu saɓani.
Saɓani.
To ina jin zafin mace ta goranta min wani abu. Na fi son ta ce sa ni iyalai na mata na biyu, ko wani irin, don ai ana saɓawa. To ko wani irin saɓani ne an ka ce za a zo a saulara, to wuri guda ɗin nan ba ka kama ni wurin. A ban yadda. Don ban yadda ba ka kama ni. Ko su ce bai ciyar da mu, ko su ce bai min, a wannan ba ka samu.
Malam, kafin mu je hutu, ɗazu ka ɗauko, jama'a ku gafarce mu, batun adalci wajen kwanciya. Shin she dai namiji ne kawai ya kamata ya nemi matan she in ya ga dama?
A'a.
Domin an wayi gari, she in lokacin da shi ya ga dama yake neman ta, ita ba ta da muradin ta ce
tana neman shi. Ba daidai ba ne. Kuma kin san kuma in muka zo wani wuri, mata kashi-kashi ne.
Haka nan ne.
Mata kashi-kashi ne. Yanzu kaman mata kashi uku, muna da kharija, muna da mustawiya, sannan muna da dakhila. Kharija ta iya anytime tana son ta nemi mijinta, ita ba ta jin kunya.
Haka nan ne.
Au ta nema, bari ba ta iyawa. Mustawiya tsaka-tsaka ne, wata ranar ta iya ta neme shi, wata rana ba ta ba ruwanta.
Dahila, to itan ake samun matsala wurin. Tana iya ko oho, in ba ran da shi ya neme ta ba, ita ba ta kula ba.
To, dahila in ba ran da ya neme ta ba bata kula. Da haka za mu je hutu, idan mun dawo malam ya ci gaba da.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV akan shirin nan na Mace ta Gari. Muna tare da shehun malami, shehu basarake kuma shehu Malam Musa bin Musa, ko a ce Malam Baba Naba Tigiri, Sarkin Musawan Ablekuma Center. Muna magana game da batun adalci tsakanin ma'aurata. Ya ɗauko wani magana yana yi muka je hutu. Na so ya cika wannan magana sai mu koma ɓangaren mata, domin ta tsaya kan ɓangaren maza, muna ta batun maza dai, adalci, adalci kan batun maza. Saboda me? An ce matan suna ƙarƙashin mazan. Shi yasa yawancin abin ya ƙarfin shi ma ya fi zuwa kan maza. Amma za mu koma wurin sarki idan mun dawo, ko malami idan mun dawo, sai mu ga abin da za mu tambaye shi kuma. Na'am, malam.
Shi yasa adalcin nan wurin kwanciya ya zama wajibi. Ita mace ita ma ta nema. Eh, ta nema, amma dahila ita haka take. Ko oho ne, sai a yi shekara ma idonta bai je wurin ba. Ita ma irin halittar ta kenan. Amma ba daidai ba ne haka. In kuma tana da wani hali shi ba zai damu ba dai, no, there's no problem. Eh, babu damuwa. In dai ba zai damu ba, bai san ta da wani, balle ma irin wayannan dakilan ma ba za su yi ashiraranci ba. Ba ta damu daga abin kusa na da ta je waje, me da ta yi da shi? Ka gane ko? Yasa yana fitowa ɓangaren
halitta. Malam, abin da yasa nan, domin wasu na nan, in ba shi yake muradin ki, ke baki isa.
O, shi din ne, bai yadda.
Kin gane?
Ta ne yadda da nema, okay, bai dace ba. Ba adalci ba ne.
Wasu shega jama'a ku gafarce sun ce ai ke karuwa ce, ko wasu akwai lafuzan da wasu
Bai dace ba, bai dace ba. A tsakanin mijin aure da matar aure, wurin kwanciya, idan yana gari, to an daɗe, an ba su daɗewa wata 3. In ya daɗe cikin taurin kanshi, to ya kamata ya nemi matarsa. A cikin ma daɗewan ta iya, ta iya.
Ita ba za ta iya ta ce
Ina gwada in ta zama ko oho ɗin, to ya kamata a wata ya neme ta, shi ya nemo ta. Mun fahimta kuma a wajibcin kenan. Amma ko da ba haka ba, ita tana ta neme shi ake nufi. In ta zama wanda ba ruwanta ne, shi ma ba da, to shi hakki ne kan shi cewa wannan wata 3 nan ya neme ta.
Malam, ka san abin da ya sa na kawo wannan, don banda fina-finai kana samun mata na ire-ire irin wannan suna complain.
Kwarai, suna
Cikin ire-iren haka wasu matan suke iya su fita waje.
Su fita waje.
Wasu in suna da yan aiki, mazaje sai ka ga sai su neme su.
Wannan haka ne.
Ka gani, Muke so
bai dace ba. Yasa, ai yasa muka ce shari'an kenan. Komin jimawanka da mace, ya kamata wannan lokutan nan ka neme ta. Kai ka nemo ta in ba ta neme ka ba. Wata mace kuma na nan, shi namijin dai an kai ɓangaren da watakila ba ta iyawa, ba ta so.
Wasu ita ma ita ya irin nata. La'alla yana neman wata zai aura, kishin hakan da ta sa kai, ko kuma a'a, yana da watan. To wannan kishin she ya bari ba ta sha'awarsa.
Wani na nan watakila biye-biyen shi kuma shi.
Na duka yana ciki, yake bari ita da kanta ba ta sha'awanta kusa da shi. Amma ba daidai ba ne ka ce mata, ma'ana tana wani hali da bai dace ba. To nan gama a shari'a mu ma da mu ciki ma so da yawa wani namijin she ki ga ya aure ta, amma zuciyarsa bai rataya da ita irin haka. Saboda kamin ya aure ta, akwai wasu rayuwa, don maza iri-iri ne, da ya same ta cikin shi. To wannan rayuwan nan
yana kallon ta da shi.
Yana kallon ta da shi. Gashi yana son ta, amma wancan hanyar sai ka ga ya kusance ta sai bai samun sha'awa. Ya je ke ga bai samun sha'awa. Amma in ba ita ba yana ji, amma ita ce ba za ji. To ƙarshe sai aka kawo tsafi, aka baka wani irin wannan tunanin, domin shi sha'awar nan ai yana ta jijiya ne wanda ke ba wa har kwakwalwan kai. Sai sa ko yau mata aka samu damuwa yana hushi da ita, to bai sha'awanta.
Malam, mun ɗauko wannan part muna yi. Akwai kamar farko da ka ce adalci ne idan za a yi aure a yi yarjejeniya. Ana iya a wayi gari wani ya aure mace, jama'a kuwa farko ba namiji ba.
Akwai wani, to.
Sai ya zo ce in ta zo gidan. Akwai wanda aka gaya min ya ce wai ta iya ta je waje.
La ilaha illallah.
In ta hayayyafa ya karbi yara.
Duba shirme. Ina aure nan?
Shi yasa
wani ƙazanta, wani kwamacala kenan. A'a, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yarjejeniyan kenan. A iya sani mai lafiya ne, ba mai lafiya ba ne, ya san kansa. To in ba mai lafiya ba ne, har aka fahimci ba mai lafiyan ba ne, aka yi, a nemi magani da sauransu a kula. In bai yiwuwa ba ta iyawa, a raba aure. Ai ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, sai a raba aure. Sai a raba aure. Domin wallahi Hajiya, shi wannan wurin da kika taɓan ga maudu'in ga, kusan ya fi abinci, kusan ya fi abinci cutarwa a gidan aure. Ya fi yunwa cutarwa gidan aure. Wannan wurin ya fi yunwa. Balle ita mace. Garizan mace, sha'awar mace ya fi namiji ƙarfi. Ya fi na namiji ƙarfi. Saboda yakhruju min baini sulbi wat tara'ib, ita mace kenan. Tara'ib daga nan sama ne sannan ya sauka. Shi yasa akwai wahala kamin sha'awan ya abin nan. To shi kuwa yana nan daga mararsa, tsatsonsa ne. Shi yasa a take yana iya yankewa. Amma na mace yana iya don kaɗan kaɗan ka yasa yana daɗewa jikinta sa'an nan. Ai shi yasa a cikin lamari na saduwar sai an ka ce shari'a ya gwada muna a koyi, namiji ya koyi shari'a, ba abin da shari'a ya ɓoye mana. Mun fahimta ko? Ya koyi yanda wasanni da sauransu saboda waɗannan sha'awar nata ya iya sauko ya yi daidai da shi. Kowa ya satisfy da juna a lokaci guda. Amma a'a, ya riga ya tafi daga baya sannan ita zai wahal da ita. Ana samun wahala wurin. To shi yasa sha'awar mace na da ƙarfi fiye da namiji, garizan shi.
Malam.
Ba daidai ba ne.
Akwai wasu matan kuma wai sai su ce mazan sai sun biya su.
Na menene? Biyan kenan ya mata na sadakin shi ai. Sadakin nan da aka karba hannun shi, sadaki da anka biya ba na komi ba ne. Sadaki da kuke ganin ba na komi ba ne. Shi sadaki da ya zama halan malan a bayar ba na komi ba ne cikin aure illa kwanciyan nan. Sadaki, ina maimaitawa, ba na komi ba ne a cikin aure illa kwanciyan. Kwanciyan kaɗai ke da wannan sadakin. Isa ababen da ke baya ga sadakin nan, duka wani abu ne da suke kaman gida ne da a sa mai fenti, a yi mai ƙara ma sadakin kyau.
Amma sadakin shine kwanciyar. Hajiya, yau ne mutum ya aure namiji, a mu mazhabanmu na Maliki. Ban san ga wani mazhaba ba iya ce, amma mazhaban Maliki da an ɗaura auren namiji da mace, har wa yau ciyarwa bai wajabta kansa ba tukun. An ɗaura aure, an maluma an taru, an ɗaura aure da komi, to har yanzu ciyar da ita wan bai wajabta ba. Amma matarsa she in ta shiga, ya shiga ɗaki da ita, da zarar ya yi duhuli da ita, ciyarwa ya zai fara.
She in ta je gidan
Wurin ciyarwan dai start.
To, yanzu da kake cewa irin wayanda suke aure su je kasan Turai su bar To.
Shi muke faɗin ga. Shi muke faɗi. Ba mu mazhaba, kin gani ba?
In sun je Turai sun bar mata, she wa zai ciyar da ita
Sai suna tu, ai kamin su ce, ai da an yi duhuli shikenan ai. Ko ba shi nan ya biya.
Wani na nan
yana can tukuna aka daure, to. Amma in ya tausaya shi son ran shi ne.
Malam, wannan magana Ya kawo rikici.
Babba ne. Ya kawo rikici kuwa. Saboda addinin ga da kike gani, mun mai da addinin nan.
Don wani ya aure ta shekara da shekaru.
Shekara da shekaru, to ba su iyaye ba su lissafin ita da kanta cuta ne daga gare ta. Ai shi yasa maganar da na miki, maganar yarjejeniyan nan. Shi yasa uba ba za ka ƙara ciyar da ita ba sai ran da ya duhuli da ita. Haka yarjejeniya ne la'alla ita kamin ya aure ta, ta gwada mai ko iyayen su gwada, a'a, kaza kaza fa, cin ta shan ta kaza, ka make sure in ka, ba damuwa, wannan an fita hakinsa. Ka wannan shi ya accept haka. In kuwa ba za ka ci gaba da ciyar da ita da wani abu ba, domin shari'a kaza kaza, yasa ba za ka ce to abin da muke so ne ko ba haka ba, a dakata har lokacin da kaza kaza kaza. Ha, wannan daban. Wannan daban. Shi yasa maganan baya da ki koma maganan yarjejeniya ina da muhimmanci cikin aure. Yarjejeniya tsakani da juna, ya kuke cewa da Turanci, watakila wani bai san Hausa ba.
Dole, ai program Hausa muke ba program Turanci muke.
To Musawa ba su, watakila ba su.
To, she ka faɗi cikin Musanci, watakila Fulani sun bi bayan ka sun ji abin da ka faɗi.
To, da Dagombanci ne.
Dagombawa ma.
To, zan haka nan.
Allah ya sa Papa ma ya iya.
Yarjejeniya tsakani aure wallahi shine farko.
Agreement ke.
Shine farko. Kaza kaza, ta faɗi ya faɗi, a duba yanda da yi situations, za a duba da yanda abin da ya kasance. Amma a'a, ba haka ba. Haka yau ko da tare suke, zai tafi irin tafiyan ga da ake ce zai je na Turai, bai san sati dan yi, shekara dan yi, shekara 10, shekara ta duk bai sani ba. Shi dai in ya shiga sai ran da Allah ya yi ya samu takarda. To shi ma haka nan bai kamata ya tashi ba sai da agreement tsakanin su. Kuma iyaye su shiga ciki. Wakilan nan wanda suka tsaya a wurin nan a zauna kuma.
Malam, ba mu zo ta fannin wani abu, za ka ga yariya watakila tana makaranta ko tana wani school ko tana wani course, sai a zo a ce za a yi mata aure. Ana iya zauna a yi yarjejeniya, amma da zaran an yi auren, sai a ce.
she mijin ya Ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. Batun da adalci muke yi, ba adalci ba ne. Ka accept. Ya ta bayan ta shigan kuma ka hana. Ba adalci ba ne. Wallahi ba adalci ba ne. Ka yaudare su. Rashin adalci kishiyansa yaudara. Adalci komai na da kishiyansa. To adalci kishiyan shi ne yaudara. To haka ka yaudare su. Ka yaudare su, dole ne a zauna da kai, shari'a ta zauna da kai. Ya? Ta bai da right.
Wani abu ya ban dariya, kaga kamar irin auren da ake yanzu kan social media, ana zuwa ana samu. She wai mai shi ya yarda da ita aka yi auren da komai, da lokacin da ya diro garin ya zo ya ga mata, da ya ga matan shi, wai ba matan shi da ya bari.
So me yasa ba matan shi ba ne?
Malam, tambaye ni. Yana ganin ta fara.
Kan auren social media.
Da ya zo ba fara ba ce. Doguwa, ashe 'yar gajera ce.
Subhanallah. To kaga wanga duka kuskure ne.
To wai ma tukuna, ya za a daura aure, kai ka ga mace cikin kwalba da yau ko zanin jikin kin ga yau aka gwada miki kan WhatsApp ma. In kika zo ki gan shi da ido daban ne.
Haka nan ne.
Ya da ka yi cinikin kifi cikin ruwa? Kai ma da kanka. Ba kai da kanka ba ka yi ma kanka adalci ba. Ai adalci banda yi ma wani, kai da kanka mutum kana yi ma kanka adalci. Ba ka yi ma kanka adalci ba, ka yaudari kanka. Ya za ka yi aure kawai cikin na ganta cikin kwalba? Why? La, la, la. Yanzu kai kana ganin kai an yaudare ka ne. Ba yaudare, kai ka yaudari kanka.
Malam, mun yi batun ciyarwan nan, yawanci wasu matan kuma na ƙoƙari suna, za mu koma kan mata. Suna ƙoƙari suna ba mata kuɗin cefane da abubuwa, amma wasu mu mata sha rage kuɗin adashi. Balle musamman minti.
biyan kuɗin
Gari an shiga Minti da abubuwa.
minti.
Shin wannan adalci ne ma matan suke?
Ba adalci ba ne, ta dafa mai yanda ta ga dama. Amma in ta je ta rage, ta yi dahuwan kuma yanda ya ishe shi, yanda babu wani abin da shi ma ya san an yi mai da wannan magananta ne. Wannan magananta ne. Amma a rage a yi shi yanda aka ga dama, kuma a fi shi zuciya. A fi shi kuɗin nawa ka bayar, a fi shi fushi wo. To me yasa ba zai fita in ya ga wata ta yi mai mai kyau, ko ya je ya koma chop bar, mijinki gashi yana cin abinci a waje?
Ba wasa ba.
Ke ba ki jin kunya, mijinki na sayan abinci waje yana ci? Ba ki kunya? Ina mamakin matan da da su dinga ta ba su da kishin wannan. Miji na waje sayan abinci bai damun ki kaman ga mijina na tsaye waje na sayan abinci. Wata in ta shagala bisa kan sana'anta, nan ta shagala. Ba abin da ya dame ta. Ba ta tunanin wannan, amma mata na gari suna nan, wanda in suka fita ko a ina suke a cikin sana'o'insu da izinin mazansu, to lokacin abincin mijin nan, duk yanda za ta yi ta ga ta yi, ya yi, ko da ina ma'aikatansa kuwa. Wannan shi dai fi damunta fiye da abin da za ta samu. Wanga mata na gari kenan. Su ne irin waɗanga mata masu tunani, su ake neman su a aure su, su zama mai uwan 'ya'ya. Domin Hajiya, aure ana yi shi ne don a samu ma 'ya'ya na gari.
zuriya
Mace, za ki auri namiji ne don ki samar ma 'ya'yanki uba na gari. Kai kuma in da ka auri mace, nemi mace don ka samo musu uwa ta gari. Don wanda kika ga yayi albarka duniya, an samu uwa ce ta gari. Duk wanda kika gani, wallahi ko ta yaya, ko da ku a kallonku kuna da wasu abubuwan da kuka lura da shi da watakila bai yi ba a gidan auren, kun taɓa gani, amma ga 'ya'yan su mun, a'a, abin da idanunku ya baku nan, a baɗinin abin, la'alla ba haka yake ba. La'alla irin maganan ga da muke yi ne, la'alla ita ake yaudara, yasa abin ke faruwa, ita ke da hankurin.
Malam, ka ɗauko wani magana da ya kamata mu yi shi a nan. Yau an wayi gari, musamman mu matanmu na Ghana nan, inda muke zuwa biki, yanda muke zuwa bikinmu. Wasu za ka ga ƙarfe 6 lokacin za su biki.
Ba daidai ba ne.
Karfe 9.
Ba daidai ba.
Za ka ga mace wai ta bar event center ƙarfe 12, ƙarfe. Shin tsakanin matan da miji, wane ne bai ma dan uwan shi adalci?
Mijin ne bai mata adalci. Yes. Inda kuma matan ne bata yi adalci ba, shi ne bai so ta fi ƙarfin shi tana yi, tana bin son zuciyarta tana aikata wannan. Inda ita bata mai adalcin ba kenan. Amma shi ya sake ta kyakya, don namiji idan baka kishin matarka, shi ne ga rahoton da na ce kai baka san abin da kake ciki ba. Don kishinta zai sa ka ƙiya da wannan abu da take yi, ka damu bisa kai. Amma ina amfanin mace ta fita buki, Duk irin bikin da mace da ta, ya kamata magaruba ta yi shi cikin gidanta. A halin shari'ar Musulunci, duk irin daɗewarta, magaruba ta yi shi a gidanta. Yawwa, kowane irin buki ne ta yi shi a gidanta. Magaruban nan ta yi shi a gidanta. In buki ne na 'yan uwa wanda yake wajibinta, dole ita za a nema da sauransu, to wannan shi ma da izinin shi. In bai yarda da wannan ba, to dole ne ta saurare shi a wannan lokacin nan. Ba batun 'yan uwa sun yi magana yau komi 'yan uwa abba. So da yawa irin wannan abin, mu ma 'yan uwa muna da irin waɗannan curutar da muke kawo tangarɗa a cikin gidajen auren 'ya'yanmu da ƙannenmu da yannenmu sauransu. Ke ko menene ake yi da kin zo gida kina Allah Allah ki wuce. Ku ba ku gode ma Allah tana Allah Allah ta wuce. Aure yayi daɗi kenan ai. Kai kuma in kana son kai mata wani adalci domin sada ta da zumunci, ka bari alaƙarta da 'yan uwa, to yana da kyau in dai ya kama, to kai wannan lokacin, balle yanzu zamanin waya, kin kira wani, wallahi an ce mu jira amaryar nan, mu za mu kai ta kaza kaza, da me ka ce? Nemi izini. Ok, ba damuwa, ba damuwa. Ko kuma a'a, bari in zo, ni na zo in ɗauke ki kaza kaza, ko wani abu dai haka nan, ya zama communication na tsakaninku. To in dai communication na adalci, wannan ba problem. Amma without communication, yanda kika ga dama shi za ki yi, shi yana can ya gama magaruba, ya gama lisha, ya zo ya zauna. Wataƙila in kuna da yaran da suka kai suka gani ce wai kin ajiye mai abincin shi wuri kaza, a dumama mai. Ko kuma a shi na bar maka abincin ka wurin nan, don Allah ka ɗoɗɗora. Yau da ki yi, gobe ki yi.
Wasu 'yan aiki ba ke yi, wasu ita za ta gyara makwanci.
Wai, wai, to kin ga babban kuskure. 'Yar aiki ta je, ba 'yar aiki ba, ko ɗiyan da ka haifa ne, kuskure ne. Zuwa gyara, ke uwa, ɗiyarki ta gyara muku, ta je gyara muku makwanci, wallahi kuskure ne. Ba daidai ba ne. In ka shigo ɓangare na tarbiyya, na tarbiyyar yara, wanga duka bai dace ba. Sai in ya zo da lalura da wani uzuri mai ƙarfi, wannan daban. Amma kawai yaranku, gadon kwanciyanku, shimfiɗanku, 'ya'yanku da zo su gyara wannan shimfiɗan da ke da shi da kwanta.
Wasu yaran ma su zo kai su yi ta wasa, a yi ta.
Na ce miki, matan muna suna iya ba su gane cewa shi da kanshi makwancin nan. Akwai wani al'ada, kamar ban sani ba har yanzu ana yi, amma littafan aurenmu na gargajiyan ga, na karanta wasu da yawa na arewancin ga, na ga tsarin yanda auratayyansu yake a da. Kin ga gadon nan, da in aka kawo mace wai ko kai ta gida, gidan miji ko, kan gadon za a ajiye ta. Ga kujeru ga komai, amma da a kai ta har ƙuryar ɗaki. Kuma ƙuryar ɗakin ko da akwai kujerun gaba nan da su ajiye ta, kan gadon ake ajiye ta. Namu na arewa ma kan gadon ba gefe ba, ana kai ta, ta zauna tsakiyan gadon ne sosai. Kuma a al'adan bayan abokai sun wuce da sauransu, an dai yi wasa da da yi an wuce, an kawo ango ko? To shi angon nan za a shigo da shi, shi ma har ƙuryan ɗaki. Magana ne ai. Shi wannan al'adan yana sound wani abubuwa, akwai abin da ake nufi da shi. Sa'an nan shimfiɗan gado a ka'idan abin ganmu na gargajiyan Hausawa, a shimfiɗan gado iyayen ke saye, tawul na wanka su ke saye. Duka magana ne fa.
Haka nan ne.
Wannan abin da suke yin gaba, ki ga can arewan har gadon da she sosai ba. To magana.
Iyaye.
Magana ne ai, shi magana ne. Musulunci ba ya ce ba kama, amma magana ne. Da bi da haka, ashe zanin gado ana gaya mata kaman.
Malam.
Zama kan gado ana gaya, wurin nan ana gaya mata akwai magana nan ga mun nan muka kawo ki nan, nan auren nan wanda abin da muka yi nan duka mu ci mu sha mu fashi ba ne. Nan da muka ajiye ki, manufan shi kenan.
To, Malam Musa bin Musa, kuma ce Malam Baba na Batirgi, Sarkin Musawan Ablekuma Central muke tare da shi.
Gashi ka ɗauko magana masu muhimmanci, amma lokaci na halaran mu, shi yasa muna son a takaice ka yi mana nasiha game da batun adalci. Amma ban sani ba ko ka iya ka ba da namban ka, la'alla wasu sun so ka kara bayani, tunda kai malami ne kuma kai sarki ne. Na'am.
To, namba dai 0244 45 11 88.
A yi shi ɗaya dalla dalla.
0244 45 11 88.
To, nasiyanka na ƙarshe, na so in tambaye ka wato game da ayan Kur'ani da hadisi daga lokaci, insha Allah. Wani lokacin muka sake dawowa, insha Allah.
Nasiha na dai na ƙarshe shine maza mu yi haƙuri, mu kula da amanan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu. In aka baka mace, an baka amana, ta rabu da uwa, ta rabu da uba, ta rabu da 'yan uwa, ka zama kai ne uwarta, kai ne ubanta, kai ne danginta duka gabaki ɗaya. To ka tuna idan ƙanwarka ce za a zauna da ita a ƙi mata adalci, ya za ka ji a zuciyarka?
Haka nan ne.
To don haka ka iya ka riƙe ta a matsayin ita ce uwarka, ita matan nan. Ka ɗauke ta ita ce ƙanwarka. Ka ɗauke ta ita ce wa, ita ce yakka.
Abuyan shawaranka.
Duka wanga abokan shawara ne. Ka ɗauke ta haka nan. Ka ɗauke ta wanda yake ba ka da wanda ya kai ta a wurin daraja. Kada ka sa 'yan uwa su walakanta ta. Kada kai ma ka walakanta ta. Ka kula da adalci a tsakaninka da ita, cinta, shanta. Ke ma ki gane idan miji an baki, kina da miji, ubanki ne, yayanki ne, ƙaninki ne. Wayannan duka yanda ake zamantakewa da uba da zaka, to haka zaki tafi, ba ki taɓa son ki saba ma ubanki don kai wushi, to ki ɗauki mijinki haka. Haka kuma ki ɗauke shi yayanki, yanda kika san brother sama brother kasa, ko ba haka ba, kina alfahari da ma'ana yayanki mai kula da abinki, da kin gan shi kina gudu ne ga yaya nawo kina murna, to ki mai kallon wannan. Ki ɗauke shi ƙaninki da yake duk laifin da zai miki, za ki tausaya masa, don kin san wanga ƙanina ne.
Haka ne.
In na tausaya masa, na ji ƙansa, shi kuma zai yi mini biyayya, ya kyautata mini.
Haka ne.
To haka za ki ɗauke shi, zamantakewan shi yayi kyau. Iyaye kuma mu kula, mu bar shishigi idan mun kai 'ya'ya cikin gidan aure. Mu bar musu yawan shishigi, sanin ya ake kaza, ya ake kaza, ana ba ta mummunan ra'ayi. Don Allah mu yi haƙuri.
To, jama'a masu kallon mu, daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna gaida CEO na Hijira TV, Sarkin Magungunan Arewa, wato Dr. Abdulrazak Ture, da ma'aikatan Hijira TV, musamman Prince da Rabiu. Ni ce taku Hafsa Kadir English. Wani mako idan Allah ya kai mu, za ku same mu da sabon maudu'u. Sai mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.